Buɗe sabon babi na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Mari Babban Kifi wanda Momin Mihal ta wallafa. Zuwan yar aikin da antin ta saka aka kawo a ranar saboda bikin shine ya katse musu maganar. Abin karin ta kawo musu, sannan ta koma ta kawo wanda za a kai asibitin. Hakan ne ya sanya suka bar maganar. Bayan sun karya, Abba ya ɗauko nasu suka fito. A motar ya saka, sannan suka shiga suka nufi asibiti. A can asibitin kuwa, bayan tahowar su Abba da 'yan wasu awanni, Labiba ta farka da Yakumba ta soma haɗa idanu. Ƙure ta yi da ido tana hango tsantsar kamar da suke yi da shi. Jin motsi ya sanya Yakumban kai kallon ta kanta. Ji ta yi gabanta ya ɗan faɗi, ganin idanun nata wasu kala. Dan jimawar da ta yi tana bacci ya sanya idanun nata komawa bulu-bulu. Ita kuwa tana ganin sun haɗa ido ta yi saurin sauke kanta ƙasa. Don haka kawai take jin jikin nata kamar ba ita ba. Take ta tuno halin da ta shiga a ɗaki bayan tafiyar Baba Habiba. Tunda dai ta yi taron nan ta ga jini, bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Ɗakin take bi da kallo, ta kasa gane ina ne. Sannu, ya jikin naki? Yakumban ta faɗa tana ƙarasawa gabanta. Kai kawai ta kaɗa, bata ce komai ba. Yanzu ina ne ke miki ciwo? Ko da yake bari na kira likitan. Daga nan sai na gano ko shi ma Allah ya sa ya farka. Ta faɗa tana juyawa da sauri ta fice. Ita kam tambayar kanta ta soma yi, wane ne take cewa bari ta dubo ko ya farka. Zumbur ta miƙe zaune tuno shi da ta yi. Sauka ta yi akan gado ta nufi ƙofa. Jiri ne yake kwasar ta, amma haka ta buɗe ta fice ita ma. Hango Yakumban ta nufi wani ɗaki ya sanya ta ita ma nufar ɗakin. Sai yanzu ne ta gane inda suka taɓa zuwa da shi ne. Yakumba na shiga ta tura ta shiga ita ma. Kafe shi ta yi da ido yanda yake kwance sambal. A hankali ta soma tafiya har ta ƙarasa jikin gadon. Baki Afra ta hangame, ta kasa yin magana ma. Ita kam Yakumbo mamaki ne ya cika ta ganin mara lafiya ta taso. Ita kam tana zuwa ta kafe saitin zuciyarsa da ido. Ganin yadda take harbawa ba bisa ka'ida ba. Ko lura da Dr. Yusuf da ya juyo shi ma yana kallon ta cike da mamaki ba ta yi ba. Kawai ta ɗaura hannunta a saitin zuciyarsa. Zumbur Afra ta miƙe ta nufi gurin. Tana zuwa ta fisgo ta baya. Hannu ta ɗaga da niyyar zabga mata mari, sai kuma ta sauke babu shiri sakamakon wani irin kwarjini da ta ga ta yi mata, musamman da ta zuba mata idanuwanta. Shi kuwa tana ɗaura hannun nata bugun zuciyarsa ya soma saituwa. A hankali numfashinsa ya soma daidaita. Ɗauke hannunta ya yi daidai da buɗe idanuwansa tar ya sauke su akan Dr. Yusuf da ke tsaye a gurin. A daidai lokacin ne kuma su Abba suka yi sallama suka shigo. Mamaki ne ya cika su, suma suka hau kallon kallo. A can gida kuwa anti na jin fitar su Abban ta miƙe tsaye. Anti Jamila, ku kula da gida, zan je na dawo. Ta faɗa tana zaro mayafinta. Ina zaki je anti? Cewar Maryam ƙanwarta. Akwai inda zan je, ba zan jima ba sai na dawo. Tana kaiwa nan ta fice da sauri. Makullin mota ta ɗauka ta fice a gidan bayan an buɗe mata gate. Gudu take shararawa sosai. Ta ɗauki lokaci mai tsayi kafin ta ƙarasa wani ƙauye. Guri ta samu ta yi fakin na motar don motar ba za ta shiga ciki ba. A ƙafa ta ci gaba da daɓawa. Ta yi tafiya mai nisa kafin ta ƙarasa jikin wata bukka. Akwai layi sosai, hakan ya sanya ta zauna ta bi layin ita ma. Agogon hannunta kawai take kalla don ta mutsi layi ya zo kanta. Ba ta son har ya dawo ba ta gida ya zo yana tuhumar ta inda ta je, don ma ta san sai dare zai shigo gida. Hakan ne ma ya ba ta damar fitowa. Gaba ɗaya ta lura yanzu aikin da aka yi mata ya yi sanyi, don haka dole ta kuma tashi tsaye tun kafin wankin hula ya kai ta tsakar dare. Tana nan zaune har ta ƙosa aka ce ta shiga. Cike da gajiyawa ta miƙe ta duka ta shiga cikin bukkar. Wani mutum ne da kana ganin sa kasan boka ne. Gaba ɗaya jikinsa goraye ne da layuka, sai fatin abubuwan dawa da ke jikinsa. Tana shiga ya soma washe baki don ba ƙaramin daɗin zuwanta yake ji ba. Guri ta samu ta zauna, sannan ta buɗe baki za ta yi magana ta ji ya ce, mun san abin da ke tafe da ke. Kin zo ne akan wannan yarinyar da ke zaune a gidanku da kuma abin da kike son a yi mata. Cikin sauri ta kaɗa kai tare da faɗin, eh malam mai gobe da nisa, ina son a haukata yarinyar. Daman ba a hankalinta take ba. To a sa mata taɓin hankali wanda duk wanda ya zo kusa da ita za ta fara dukansa, kuma a sanya ta tabar gidan a neme ta a rasa. Dan na yi alƙawarin ba zan taɓa bari wannan ƙudurin nasu ya cika ba. Ta ƙarasa tana huci. Wata mahaukaciyar dariya ya sheƙe da ita kafin ya ce, iya wannan kawai kike so ko akwai wani? Cikin ɗoki ta kaɗa kai da faɗin, eh a yi mata dukkan abin da ya dace da ita. Sannan shi kansa mai gidan na ga aikin da ke jikinsa ya yi sanyi sosai yanzu. Tun zuwan yarinyar nan gidan na ga komai ya taɓarɓare min. Don haka yanzu sabon aiki za a sake yi min. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ya raya a ransa, a fili kuwa cewa yayi, an gama, ke dai ki je ki jira sakamako.
Cike da jin daɗi take kaɗa kai, sannan ta zuge jakarta ta zaro kuɗi mai uban yawa ta dire masa. Cike da jin daɗi yake kallon kuɗin, sai dai san ba za ka gane a fuskarsa ba. Cikin sauri ta bar gurin don kar dare ya yi mata hanya. Bayan ya tabbatar mata ta je za ta ga me zai biyo baya. A can asibitin kuwa dagewa Dr. ya yi sai da ya dawo gida a ranar. Da ƙyar suka samu suka taushe shi akan ya bari ya kuma jin sauƙi. Ita ma bata kuma kwanciya ba tun zuwan ta ɗakin ta ki komawa nata. A nan Afra ta zuba musu abin kari suka karya. Can da rana ita ma ta koma gida ta karɓo abincin rana. Ko da ta tambayi anti suka ce ta fita. Yau ma Abba da Yakumba da Modibban ne suka kwana a asibiti. Iya Afra ce ta koma gida. Anti ko bata dawo gidan nan ba sai bayan sallar isha'i. Ba su haɗu da Afra ba, tana can gurin ƙawayenta. Washe gari ma bata koma asibiti ba. Iya Afra ce kawai ta tafi da abincin tare da rakiyar wasu ƙawayenta. A lokacin ma shirye-shiryen tahowa suke yi dan jikin nasu da sauƙi, dole ya matsa aka bashi sallama. Gaba ɗaya suka ɗunguma suka dawo gida. Farfajiyar gidan cike take da mutane har zuwa falon. Shi sai lokacin ne ma ya tuna da maganar bikin. Zuciyarsa san babu daɗi. Ko bi ta kan masu yi masa sannan bai yi ba, ya wuce ɗakinsa. Yana shiga ya kwanta rigingine. Sam ya rasa me ke masa daɗi. Shi kuwa Abba ɓangaren su Yakumba da aka sauke su ya shiga. A nan suke ci gaba da tattauna maganar. Shi sam ya ce ba za a ɗaga bikin ba ma tun da gashi mutane duk sun zazzo. Kawai a yi iya ɗaurin aure da wuni tun da an riga da an gama komai. Bayan sun gama tsara komai ne ya taso ya fita. Bayan ya koma ɗakinsa ya kira wayar anti akan ta zo yana son magana da ita. Ba dan ranta ya so ba ta miƙe ta nufi ɓangaren sa. Da sallama ta tura ƙofar ta shiga. Tun shigowarta ya kafe ta da ido, ganin gaba ɗaya ba ta da walwala. Guri ta samu ta zauna ta yi shiru. Ko da ya tambaye ta me ke damunta sai ce masa ta yi babu komai. Kawai fama da mutane ne ya gajiyar da ita. Ba dan ya samu gamsuwa ba ya ɗora da faɗin, to maganar biki dai yana nan a yanda aka tsara. Gobe za a ɗaura aure a yini a kai amarya. Shikenan Allah ya kai mu. Ni zan koma, akwai aikin da nake yi ne yanzu na katse na taho. Kai kawai ya kaɗa mata. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofa. Da ido ya bi ta yana tunanin canjin fuskar da ya gani a fuskar ta. Menene ya kawo hakan? Ita kuwa tana fita ɗakin Afra ta nufa. Tun kafin ta shigo take jiyo shewar su. Tana shiga ƙawayen suka soma faɗin sai anti. Murmushin ƙarfin hali kawai ta yi musu sanan ta ce Afra ina son magana da ke. Ta juya ta fice. Ita ma cike da fargaba ta tashi ta bi bayanta. Dan gaba ɗaya ta ga yau fuskar antin a jagule take. Keɓantaccen guri ta jata suka tsaya sanan ta ce bikin ki fa yana nan a yanda yake. Gobe za a ɗaura aure a kai ki. Dafe ƙirji ta yi ta fiddo ido kafin ta ce haka za a yi bikin salam kamar bikin bazawara? Gaskiya a ƙara ko sati ɗaya ne sai a yi dukkan abin da za a yi. Amma biki kamar nawa sai a yi shi a haka? Da a ce kin san abin da ake ƙulla miki wannan ba zai ɗaga miki hankali ba. Ta raya a cikin ranta. A fili kuwa cewa ta yi su dai sun gama yanke magana shi da tsofaffinsa. Dan kin san da su kaɗai yake shawara yanzu, musamman ma gyatumarsa. Don haka sai ki yi haƙuri. Tana kaiwa nan ta juya ta tafi ta barta a gurin. Kamar za ta yi kuka ta juya ta nufi ɗaki. Wai kina nufin ko dina ma ba za a yi ba? Suka tambaya har suna haɗa baki. Bayan ta gama ba su labarin yadda suka yi da anti. Ni bakin ciki ma ya gama isata. Ta ya za a ce kamar ni wai biki na sai dai a yi shi lami kamar a ƙauye? Wallahi ba zai yiwu ba. Dole a san abin yi. Ta faɗa tana buga gefen katifarta da ƙarfi. Su ma kuwa suka ci gaba da zuga ta akan kar ta yarda. Washe gari kuwa tun ƙarfe 7 gida ya soma cika da 'yan ɗaurin aure don sun yi gayyata sosai, ko babu wanda ya san maganar rashin lafiyar. Ƙarfe 10 kuwa unguwar nan san babu masaka tsinke. A ɗakin Dr. Rel Yusuf ne ke ta fama da shi ya tashi ya shirya amma yaƙi. Ƙarshe sai da ya je ya kira Abba sannan ya tashi ya shiga wanka. Haka ya saka shi ya shirya dole sannan ya ja hannunsa suka fita gurin ɗaurin aure. Bayan gama dukkan wasu shirye-shirye aka ɗaura aurensa da Afra akan sadaki ₦200,000. Duk an ɗauka shi kenan sai kuma aka ji maroƙi ya kuma karaɗe gurin da faɗin wannan angon ɗan gata ne gaba da baya, domin kuwa bayan ɗaura aurensa da zankaɗaɗɗiyar amaryarsa gashi an kuma ɗaura aurensa da santaleliyar yarinya Labiba. Lokaci guda ya ji maganar ta sauka a kunnensa kwatankwacin saukar ungulu. Juyawa ya kalli Dr. Yusuf da shi ma kallonsa yake baki buɗe cike da neman ƙarin bayani. Tunani kawai ya lula har bai san lokacin da aka gama ɗaurin auren ba. Sai da ya ji ana taɓa shi ana ba shi hannu, haka ya dinga miƙa musu hannu yana amsa fatan alkhairin da suke masa. Sam ya kasa tantance abin da yake ji a ransa game da wannan auren da aka yi masa na mata biyu a lokaci ɗaya. Da ƙyar ya iya zamewa ya gudu cikin gida, kai tsaye ɗaki ya shige ya maida ƙofa ya rufe. Cire babbar rigarsa yayi ya ajiye, kana ya zauna a bakin gado ya riƙe haɓa. Tunani barkatai ne a cikin ransa. A cikin gidan kuwa ɓangaren Labiba tana can ta takure a ɗaki, banda kuka babu abin da take yi. Ta san shi kenan ta rasa shi. Tun da gashi ana shirin bikinsa da wata ba ita ba. A gefe ɗaya kuma ta riga da ta san babu yanda za a yi a bari ya aure ta tunda ba a san kowa nata ba. San ba ta son cutar da shi. Hakan ya sanya ba ta yi abin da ta yi ƙuduri ba tun farko na mai da shi jinsinta. Ta san idan Idan ta yi hakan ba ƙaramin cutar da shi ta yi ba. Hakan ya sanya ta yi niyyar a ranar za ta bar gidan, za ta fita a rayuwarsa ta koma can inda ta saba, wato rayuwar ruwa. Sai dai san ba ta son wani ya san ta tafi. Tana son yin nesa da su tun kafin su gano ita ɗin wace ce, su yi mata kallon muguwa. Ba ta son cutar da su don sun mata halacci, musamman ma Abba da kuma shi. Da wannan tunanin ta soma haɗa kayanta a cikin jaka, sannan ta jingina a gefe. Tana son ta bi dare ta bar gidan, bari kuma na har abada. A ɓangaren anti kuwa sam ta kasa samun nutsuwa, don tun dare take baza kunnen jin ihun Labiba amma shiru. Har bacci ya ɗauke ta, tana zaton a zo a tada ita a ce Labiba babu lafiya, amma har ta farka gari yayi tarwai bata ji ko ɗuriyar kowa ba. Kamar ta je ɗakin nata ta gano, sai kuma ta yi tunanin kar sai ta je ciwon ya tashi a zarge ta. Hakan yasa ta zauna a ɗakin cikin 'yan uwanta, amma hankalinta ya rabu gida biyu. Ko bayan zuwan Afra tana mata korafin ta ji ana shirye-shiryen ɗaurin aure. Ce mata ta yi kawai ta yi haƙuri ta je ta shirya, ayi dina ɗin bayan yini. Haka ta juya ba don taso ba. Ƙawayen nata ne suka lallaɓa ta har ta yarda mai kwalliya ta zo ta soma tsara mata kwalliya. Bayan an gama yi mata kwalliyar ne aka yi musu suma, sannan ta soma shiryawa cikin wata ɗanyar shadda. Ita kuwa bacci ne ya soma ɗauke ta a ɗakin, nan kuwa ta kwanta. Bugun ƙofar da ake ta yi ne shine ya farkar da ita daga mummunan mafarkin da ta yi. Ana so lallai sai an hallaka ta, yayin da ita kuma take ƙoƙarin kare kanta. Tana tashi ta nufi ƙofar ta buɗe, wata budurwa ce a tsaye da jaka a hannunta. Murmushi ta sakar mata tare da faɗin, "Ni ce wacce aka turo na yi miki kwalliya." Kwalliya kuma ta raya a ranta. A fili kuwa matsawa ta yi ta bata hanya ta shigo. Ajiye kayan hannunta ta yi sanin ta ce, "Ai na ga kamar ko wanka baki yi ba, kina amarya kuma har an ɗaura aure amma baki yi wanka ba." Kalanta kawai take yi bata ce komai ba. To ko dai kurma ce, mai kwalliyar ta raya a ranta. "Ki je ki yi wanka," ta faɗa tana gwada mata da hannu. Juyawa ta yi ta nufi ban ɗaki, wanka ta yi ta fito tana tsane jikinta, tana zama akan madubi. Mai kwalliya ta matso ta soma yi mata kwalliya. Tsaf ta tsaya kuwa, bayan ta gama yi mata ne ta warware gashin kanta. Dama baya buƙatar wanki dan a wanke yake tas, sai dai ba a gyare yake ba. Take ta soma gyara mata kan. Wasu 'yan mata ne suka shigo su biyu sun ɗauki wanka, suna ganin ta suka fara faɗin "Wow." Ɗaya daga cikin su ta miƙa wa mai kwalliyar ɗanyar shaddar da ke hannunta, ita kuma ɗayar ta bata takalmi da jaka da mayafi, sai kuma ɗan kunna da sarƙa. Karɓa ta yi ta ajiye akan gadon, sannan ta ci gaba da shirya ta. Gaskiya yayi ril ba ƙaramin dacen mata yayi ba, ta fi Afra komai, wannan tsaf za ta ƙwace mata shi, cewar ta farkon. Ita kuwa ɗayar tsaki ta ja da faɗin, "Ai insha Allah ita za ta karɓe gidan ma baki ɗaya. Ni fa ba ƙaramin haushin Afran nan nake ji ba, ta cika ɗaga kai da wulaƙanci. Ga ta bata ganin girman kowa, ta mai da kanta 'yar mai gidan ta ƙarfi da yaji, kamar ba agola bace a gidan." Ta ce, "Ke ma dai kya faɗa Fauza, ga ɗan uban kishi a cikinta. Ko mu da muke 'yan uwanta ba san ta ga yana mana magana take ba fa, sai gashi kuma an mata kishiya tun kafin ta shiga cikin gida. Za a ga haukan kishi kuwa." Hayaniyar da suka ji a falo ne ya sanya suka tashi suka fito. Afra ce take fusge-fusge, antina riƙe ta tamau, gaba ɗaya ta burkice, ta tuje ɗaurin ɗan kwalin, gyaran kan da aka yi mata shi ma duk ta tuje gashin. Ƙoƙarin tura ta ɗaki take yi amma sai turjiya take yi tana faɗin sai ta kashe ta. Ɗan ƙanin antin shine ya shigo musu da labarin ɗaurin aure biyu aka yi, da nata da na wata wai Labiba. Hakan ya sanya hankalinsa kai ƙololuwar tashi. Ita kanta antin daurewa kawai take yi. Shigowar Abba shi da wasu mutum biyu suka nufo gurin. Magana ya so mai mata yana kiran sunanta amma bata nutsu ba. A lokacin ita ma Labiba ta taso ta nufo falon, jin hayaniyar ta ki karewa. Dan ita ma mai kwalliyar har ta fara ɗaura mata ɗan kwali ta saki ta fito. Ai kuwa Afra na hango ta ta yi kukan kura ta nufe ta, tana zuwa ta fara kai mata duka ta ko ina tana faɗin, "Muguwa azzalima, ai dama na jima da gano take-takenki, kina son dole sai kin janye masa hankali daga kaina. Gashi nan sai da kika san yadda kika yi aka ɗaura masa aure da ke." Maganganu take faɗa tana kuka haɗi da kai mata duka, da alama ta fara fita hayyacinta. Ita kam tana tsaye ta kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi. A lokacin ne ya ƙaraso gurin shi ma, ganin abin da ke faruwa ya sanya shi saurin isa gurinta. Yana zuwa ya fusge ta daga dukan da take kai mata, ganin bata nutsu ba ya sanya ta zuba mata mari. Babu shiri ta tsaya cak, ya ce, "Ki nutsu mana Afra, kalli yadda kika tara mana mutane fa, gashi duk kin ji wa kanki ciwo, ita ma kin ji mata." Cewar Abba, "Ka yi min shiru tsohon munafiki, duk wannan abin ai shirin ka ne."
Ne saboda ba kwa tsoron Allah daga kai har su waɗannan tsofaffin najadin. Shin wani irin naushin da ta ji a bakinta ne ya sanya ta yin shiru babu shiri daga abin da ta yi niyyar faɗa. Mari ya soma zuba mata yana faɗin, ashe baki da mutunci Afra, a gabana kike zagin mahaifina kina haɗawa da iyayensa, ba zan iya taɓa iya zama da ke ba, ki je na sake ki saki. Wani irin kuka da anti ta rushe da shi ya sanya shi yin shiru bai ƙarasa ba. Cikin kukan ne ta hau faɗin, wannan zalunci ne, me yasa ba za a bar ta ta ji da abin da take ji ba na auren cin amanar da aka yi? Yarinyar da kuka tsinta ba ku san kowa nata ba, shine za ku haɗa iri da ita, kuma ta yi magana shine za ka saka mata saki daga ɗaura auren, ko dan ita ba 'yar gidan bace. Na tabbatar da a gidan ubanta take ba za a yi mata haka ba. Ni dama na jima da gane ba ƙaunar mu ake yi a cikin gidan nan ba. Ta ƙarashe maganar tana ci gaba da kuka, 'yan uwanta na rarrashinta. Juyawa Labiba ta yi ta koma ɗaki, hijabin da take sallah da shi ta sanya, sannan ta ɗauko jakar da ta haɗa kaya a ciki. Buɗe ƙofar ta yi a hankali, ganin duk hankalinsu baya gurin ya sanya ta suɗaɗa ta fice a falon. Tana fita harabar gidan ta ga har lokacin da mutane 'yan ɗaurin aure. Da sauri take tafiya har ta isa bakin ƙofar ta buɗe ta fice. Sanda take sauri ta bar unguwar ta ji an kwala mata kira. Cak ta tsaya don ta gane muryarsa. Ina zaki je? Ya faɗa lokacin da ya zo ya sha gabanta. Zan tafi ne, ta faɗa kanta a ƙasa. Idan kin tafi ina zaki je yanzu? Wa kika sani a nan inda zaki je gurinsa? Ka bar ni na tafi, san ban dace da kai ba. Zamana da ku akwai cutarwa. Ni na san ina zan je, zan koma inda na fito. Gaba ɗaya ya zuba mata idanu, kawai tunanin yadda ya ji maganar ta koma daidai yake yi. Gefe kuma ya ji ta ce inda ta fito za ta koma. Ina kenan? Kenan kin tuna ahalinki zaki koma gurinsu yanzu? Ya samu bakinsa da furtawa, ni ba ɗaya nake da kai ba, ni ɗin ba jin kuka ne ya kubuce mata ta durƙushe a gurin ta soma rera shi. Rintse idonsa ya yi da ƙarfi yana jin yadda zuciyarsa ke zafi, don kukan har cikin ransa yake jinsa. Ji yake kamar ya janyo ta ya rungume ta ya rarrashe ta har ta yi shiru. Buɗe idanunsa ya yi sannan ya durƙusa a gaban ta shi ma. Ya ce ki daina kuka haka, ya faɗa a raunane cike da tausayinta. Buɗe idanunta ta yi da suka kaɗa suka yi jajar ta zuba masa su. Kallon kallo aka shiga yi. Maganar da ya ji a kansa ya sanya shi saurin ɗagowa. Su Abba ya gani tsaye a gurin. Me kuke yi a nan kuma? Cewar Abba. Miƙewa ya tsaye yana faɗin, hango ta nayi da jaka ta fito shine na biyo ta. Ta ce wai tafiya za ta yi. Tafiya kuma? Ina za ta je? Cewar Abba. To haka dai ta ce wai za ta koma inda ta fito ne. Yanzu ma rarrashinta nake yi shine kuka zo. Shiru Abba ya yi shi ma yana kallon ta. Ki yi haƙuri ki taso mu koma ciki. Ko baki san ke yanzu matar aure ba ce? Cikin sauri ta ɗago ta kalli Abban sai kuma ta miƙe tsaye. Mu je. Juyawa ta yi ta soma tafiya, su ma bin bayan ta suka yi. Masha Allah, ita ce ɗayan matar shi Jibril ɗin? Wani abokin Abba Alhaji Bilyamin ya faɗa. Eh ita ce, ina zaton hayaniyar da ta ji ana ta yi ne ta sanya ta fitowa, amma komai zai daidaita da yardar Allah. Allah ya sa, ni zan wuce daga nan, ka san na ce maka mai ɗaki na ba lafiya. Kawai muhimmancin ɗaurin auren ya sanya ni zuwa, amma yanzu tun da an ɗaura ni zan tafi, Allah ya sanya alkhairi. Amin ya rabbi, amma har yanzu ba ta da lafiya ne dama? Cewar Abba. Ai ka san jikin nata ya tashi ya lafa ne, ciwon zuciya ne ke damunta, sakamakon yawan damuwar ta sanya a ranta. To duk lokacin ta shiga damuwa ta tuno sai kaga ciwon ya tashi. Allah sarki, amma me zai hana ka fita da ita waje a duba ta? Ai wannan karan da ciwon ya tashi ya fi kowanne muni, shine dalilin ma da aka fita da ita. To su ma dai abin da suka ce shine a yi ƙoƙarin magance mata damuwarta. To abin da babu shi ta yaya za a dawo da shi? Wannan gaskiya ne. Allah dai ya bata lafiya, ka yi mata sannu. Insha Allahu bayan biki idan komai ya daidaita za mu zo mu duba ta. Hannu ya bashi suka kuma gaisawa sannan suka yi sallama ya juya ya shiga motarsa. Su kuma suka nufi gida. Suna shiga cikin gidan Abba ya ce ya wuce da ita ɓangaren sa su jira shi a can. Kai tsaye kuwa ɓangaren Abban ya nuna mata. Tana tafe yana binta a baya. Kan kafet ta samu ta zauna shi ma zama yayi. Shi kuwa Abba sai Yakumbo ya sa suka je ɓangaren nasa suma. Daga nan ɓangaren Anti ya nufa. Yana shiga ya tarar da su har lokacin akan Afra. Ku je ɓangare na ke da Afra, ina son ganin ku yanzu. Yana gama faɗa ya juya ya fice. Da harara antin ta bi bayansa tana ayyana, zaka dawo a tafin hannuna ne kamar da. Yanzu ba ka samu dama ba har wani shamun kamshi kake yi in zaka yi magana da ni kake zancen. Da kyar ta samu ta lallaba Afra ta je ta wanke fuskarta sannan ta yafo dan kwalin shaddar jikinta wanda duk ta ci kurkuɗe. Hannunta ta kama har ɓangaren Abba. Gaba ɗaya sun haɗu a can, daman isowarsu kawai ake jira. Suna zama Abba ya buɗe taro da addu'a sannan ya soma faɗin. To da farko dai zan fara da bawa Afra haƙuri domin an yi mata laifi. Haka ita ma antin naku mun yi komai ba tare da saninta ba. To duk mun yi haka ne gudun hatsaniya ta tashi, sai ga abin da muke gudu din sai da ya afko. Kai kuma Jibril na dawo kanka, abin da kai san bai yi min daɗi ba. Ka yanke hukunci cikin fushi wanda bai yi wa kowa daɗi ba, amma babu abin da za mu iya tunda haka Allah ya kaddara. Ina so a yanzu ba sai An jima ba, ka mai da Afra, ma'ana ka janye sakin da ka yi mata. Ɗagowa ya da sauri ya kalli Abba, yana shirin yin magana ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu kafin ya ce, ba shawara nake nema ba, umarni nake baka ka mai da ita. Sun koyar da kansa yayi ba dan ransa ya so ba ya ce, shikenan Abba, na mayar da ita. Kusan lokaci ɗaya anti da Afra suka sauke ajiyar zuciya. To alhamdulillah, ga matanka nan sai ka riƙe su tsakani da Allah kuma ka kwatanta adalci a tsakaninsu. Kai ya kaɗa yana faɗin, insha Allahu Abba. Amma yanzu dai tsakanin Afra da ita wace ce uwar gida? Sai lokacin ne Modibo ya yi magana da faɗin, a da dai da aka ɗaura auren ita Afra ita ce uwar gida, amma yanzu tunda tsautsayin saki ya shigo kuma an maida ita daga baya, to ita Labiban ita ce uwar gida. Kai ya kaɗa cike da gamsuwa dan abin ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Na dawo kanki ‘yata, cewar Abba yana kallonta. Ɗagowa ta yi ta kalle shi dan inda ta ji ya ce ‘yata ta san da ita yake. Mai da kanta ta yi ta sankuyar. Ke ma mun miki laifi tunda baki san hawa ba baki san sauka ba, sai jin an ɗaura miki aure da shi kika yi. To kamar yadda ba mu sanar miki ba, haka shi ma ba mu sanar masa ba. Hasali ma sai bayan an ɗaura auren ya ji. To mun zauna ne ni da iyaye na, na yi shawara da su akan haɗa auren ku saboda wasu dalilai wanda ba zan bayyana ba. Mu kaɗai ne muka yanke shawara a tsakaninmu. To ina son ku ɗau hakan a matsayin haka Allah ya kaddara dama. Don haka ina fata wannan haɗin ya zamo alkhairi a tsakaninmu baki ɗaya. Na gode, ta faɗa har lokacin kanta a ƙasa. Wallahi wannan abin shiri ne daman. Da saninsa aka yi komai, za a ce wai haɗa su aka yi. Ai dama sun jima suna son junansu. Ni na daɗe da gane hakan. Don haka ni ba zan zauna da shi ba. In kuwa har sai na zauna da shi sai dai ya rabu da ita. Don ba zan zauna da wacce ba a san asalinta ba a matsayin abokiyar zamana. Ni a tsari na ma babu batun kishiya, ni kaɗai nake so na zauna. Idan kuma har ba zai rabu da ita ba, to sai dai ni ya cika ce min sauran saki biyun. Dan daga yau na bar zama a gidan nan, zan koma can gidan ubana. Dan ba zan iya ci gaba da zama a gidan da ba ƙaunar farin ciki na ake yi ba. Tana gama faɗin hakan ta juya ta fice. Cike da kai Dr. ɗin ya bi ta da kallo. Baki ya buɗe zai yi magana, Abba ya tare shi da faɗin, ban ce ka farta ko kalma ɗaya ba. Ko me za ta faɗa ka yi mata uzuri, tana cikin zafin kishi ne. Yanzu kai aiki ya sama, dan dole ka yi ƙoƙarin shawo kanta. Sai kuma ya juya ga antin da ke kallon gefe cike da tafasar zuciya ya ce, ki je ki rarrashe ta ki shawo kanta, na san za ta saurare ki. Sai ku shirya, idan an jima da yamma za a kawo motocin ɗaukar amare. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.